أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci mai girma, mai ɗimbin daraja, mai tarin albarka, wanda a daidai wannan lokaci cikin amincewar Allah da yardarsa da iyawarsa muna ci gaba da kawo muku karatuttuka mabambanta mujarrabai kamar yadda muka saba a cikin wannan gida mai tarin albarka. Yau ne farkon zuwanka cikin wannan gida mai tarin albarka, ka danna mana subscribe da liking da share, ta nan ne za ka ci gaba da ganin karatuttuka da zaran an ɗaura, insha Allahu. A ‘yan uwa, muna kawo sirrika mabambanta ba tare da komai ba sai don ‘yan uwa su amfana da shi hadaya, insha Allahu. Akwai masu kira su tambaya, "Malam, ka yi mana izini mu aikata sirri?" To mu sirri, duk sirrin da kuka ga mun ɗaura hadiyya ne ila ummati Muhammadin. Hadiyya muka yi ga al'umman Annabi Muhammad waɗanda suke cikin matsala ko damuwa ko yanayi da za su ke da larura irin wacce muka yi bayani, to za su iya ɗaukan sirrin su yi magani da shi, ko kuma wani ya ɗauka ya yi wa ɗan uwansa magani, ko kuma wani ya ɗauka ma ya ci abinci da sirrin. Ƙwarai da gaske. Wannan sirri yana da matuƙar ƙarfin gaske saboda rigingimu da ke faruwa yau da kullum tsakanin ma'aurata. To wannan sirrin ma cikin amincewar Allah in dai an yi amfani da shi yanda muka gaya aka kuma riƙe shi, za a ga abin mamaki, insha Allah, saboda sirri ne azimu mai girma. Sirri ne mai girma wajen haɗa kan masoya sosai, musamman miji da mata. Sirri ne wanda zai mallaka ma miji, zai iya mallakan mata ko mace za ta mallaki miji. Eh, sirri ne wanda gaskiya in dai aka yi, ko da mijinki ne kika yi yaji ya ƙi ya biko, to dai darajar Manzon Allah in dai an yi sirrin nan to fa ke ya je ya dawo da ke da kansa, ko sakin ke wallahi ya je ya ce ya fasa, ko kuma ya je ya ce ya dawo da ke. Ƙwarai da gaske wannan sirri ne wanda yake ɗan kaɗafi, wanda ko da budurwa ne saurayi ya mata wulaƙanci, suna soyayya shekara da shekaru, ya ga lokaci ɗaya ya tsane ta ya guje ta, to ta aikata sirrin nan zai dawo gare ta albarkacin Manzon Allah. Kuma duk wanda aka aikata sirrin nan, in saurayi ya aikata wa budurwa fa sai ya aure ta, dole ne. Ba na soyayya ba ne, dole sai ka aure ta. In kuma mace ta aikata wa saurayi, to shi fa dole fa sai ya aure ta, saboda duk natsuwarsa, kwanciyar hankalinsa kawai ya ganta. Ƙwarai da gaske sai an ɗaura wannan aure zai samu wannan sauƙin bugun zuciya. Saboda sirri ne wanda yake na ahamun saƙaƙƙun halakun yasun ne. Wallahi al'azim sirri yana da matuƙar ƙarfi wanda ake neman turaren kafir, ake nema kafir tayyara, sai a jiƙa shi a ruwa sai a yi alwala da ruwan. Insha Allah, amma za a ɗiga toka a ciki. Ruwan toka, eh. Insha Allah haka ake yi. In aka yi alwala da shi to sai a zauna a kama wurdin. Innahu ala raja'ihi, Fatiha ake rubuta a ƙafa ɗaya, duk aya a sa sunan wanda ake so a mallaka sai a ɗaura a kan carbi. Ɗaya kuma sai ka zauna a kan layar, haka ake yi. To kullum sai ka yi wurdin innahu ala raja'ihi laqadir 1111. Amma kuma duk 100 sai ka ce ahamun saƙaƙun halakun yasun 111, duk a ƙafa 11 afuwa. Duk 100 sai ka ce ahamun saƙaƙun halakun yasun 11. Duk 100 in ka zo kan goma na ƙarshen nan ma goman sha ɗayan ƙarshe shi ma sai ka ce wannan innahu ahamun saƙaƙun halakun yasun ɗin 111. To haka ake yin sa kullum, ana maimaita shi ahamun shi innahu ala raja'ihi laqadir dubu a ƙarshen nan 1111 ana maimaita shi sau bakwai ne. Haka ake yin sirrin tsawon kwana 3. Eh, amma kuma kullum sai ka karanta yasin kuma ɗaya. Eh, yasin ƙafa ɗaya za ka karanta. To albarkacin Manzon Allah in ka kammala aikin kenan. A da wancan abu ake alwala. Ana yanka fararen zakaru, ana yanka jajaye, ana yanka baƙaƙe, amma in dai son so ne, in dai aikin na kwana ukun ka yi, to son so a samu jajayen kan guda uku a yanka. In kuma aikin babba ne ma mutum yana da hali yanda ƙarfin zai ƙara ƙarfi, to sai a yanka rana ta farko a yanka jajayen uku, rana ta biyu a yanka baƙaƙe uku, rana ta ukun a yanka farare guda uku. La ilaha illallah. To wannan layar da ka ɗaura a kan carbi kuma sai ka je kan shuri ka binne ta. Waccan layar kuma da ka zauna a kanta ita kuma sai ka je cikin maƙabarta kan tsohon ƙabari ka binne. Za ka ga abin mamaki da yardar Ubangiji ɗarfata ainun.
Za ka ga abin mamaki cikin gaggawa daga Allah. Wanda shi sirri ne mai ƙarfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.